Tsohuwar soyayya kashi na 10. Wayar Zaid da ke ringing ne ya katse shi daga karatun da yake yi. Ya ɗaga ido ya kalli Aliya da idonta ya cicciko da hawaye. "Me ya same ki kike kuka?" Ya tambaya yana ƙura mata idanunsa. Ta girgiza kai kawai tana matse hawaye da gefen gyalenta. Ci gaba da kiran da aka yi ne ya sa ya yi tsaki tare da jawo wayar da ke kan gado. Kafin ya swiping ya ɗauki kiran, ta ga sunan da ke jikin screen ɗin, Zahara. Babu tantama ta san Zara McCollins ce ke kiransa. Waye bai san Zaid Ahmad Wamako da Zara McCollins suna soyayya ba? Zaran da take da over 2 million followers a Instagram da Twitter? Manyan mutane da 'ya'yan manya sun yi ca a kanta, amma ba wanda ta damu da shi kamar Zaid. Shekara ɗaya da ya wuce ta tabbatar da zargin da ake mata kan soyayyarsu da Zaid ɗin, inda ta bi duk shafukanta na sada zumunta ta posting hotonta da Zaid da suka yi a Dubai, ta rubuta "My man" a ƙasan hoton. Ba don rasuwar mahaifin Zaid ɗin ba ma, ƙila da an yi auren Zaid da Zara tuntuni. Arnold McCollins shi ne kakan Zara ta wajen uba, baturen ƙasar Ingila ne wanda ya zo Najeriya lokacin Turawan mulkin mallaka. Kusan shekaransa 17 a Najeriya kafin Allah ya sa yana da rabon musulunci ya musulunta. Kasancewa matarsa Rebecca ta daɗe da mutuwa ya sa bayan musuluntarsa aka ba shi mata a Niger State inda yake da zama. Hadiza Mamman Kankana ‘ya ce a gidan Alhaji Mamman Kankana, ɗaya daga cikin masu kuɗi kuma jigajigan ƙasa 'yan asalin Minna. Auren Abubakar Arnold McCollins da Hadiza Mamman Kankana sun haifi yara biyu, mace da namiji, Muhammad da Aisha. Shekaransu 15 da aure Abubakar ya rasu yana mai shekaru 61. Muhammad da Aisha ba ƙaramin gado suka samu ba saboda dukiyar da wannan baturen mahaifinsu ya mutu ya bar musu. Muhammad A.A. McCollins fitaccen mutum ne a ƙasar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Ya riƙe muƙamai da dama kafin ya koma aiki da United Nations. Matarsa ɗaya Hajiya Maryam Tambuwal, wadda ita ma 'yar babban gida ce. Allah ya azurta su da yara uku. Hanifa McCollins ita ce 'yar fari, wacce take auren ɗan sarkin Sokoto. Sai Anwar McCollins wadda ke auren 'yar shugaban ƙasa. Sai autarsu Zara wanda take cin karenta ba babbaka a ciki da wajen ƙasar. A shekarunta 25 tana da kwalin digiri uku a ɓangare daban-daban. Tana da kamfani da ta buɗe shekaru 3 da suka wuce. Zara McCollins brand ce. Tana da kyau, kuɗi, asali da nagarta. Yarinya ce da take da girman kai da jiji da kai. Ba da kowa take harka ba, iya matsayinka, iya kusancinka da ita. Za ta iya wulaƙanta kowa in dai ka shiga gabanta. Ta samu tayin soyayya daga wajen 'ya'yan manya da dama, sai dai da mutum biyu ta taɓa soyayya, ko kuma na ce ta amince da soyayyarsu. Masoyinta na farko cousin ɗinta ne Junaid, ɗa a wajen ƙanwar babanta wato Aisha McCollins. Ba su jima tare ba suka rabu, don yanzu haka shekararsa 3 da aure. Zahra na masifar son Zaid, duk girman kanta ba ƙaramin wulaƙanci ta sha a wajen Zaid ba kafin suka zo suka zama masoya. Bayan ya gama wayar da Zara ya kashe wayar gaba ɗaya ya ajiye ta gefe, sannan ya juyo ya kalli Aliya da har lokacin tana ƙoƙarin goge hawaye ya ce, "A ina kika samu diary ɗin Sa'id?" Wamako mu ci gaba da karatun, za ka gane daga baya. Kallonta ya yi na ɗan wasu daƙiƙu kafin ya buɗe diary ɗin mom ya ci gaba da karatu. Aliya, Ahmad Wamako. Tun daga ranar hankalina bai kwanta ba, amma Sa'id bai wani nuna damuwa ba. Koyaushe ce mini yake na kwantar da hankalina na ci gaba da addu'a komai zai zo da sauƙi. Sai da aka ɗau lokaci mai tsayi kafin na cire damuwa a raina. Koyaushe Sa'id nuna min yake akwai nasara a tattare da soyayyarmu. Wata ranar Alhamis, na dawo daga aji zan shiga gida, sai na ji kamar ana kuka. Na kasa kunne sosai sai na ji kamar daga ɓangaren Kasi maƙociyata ake kukan. Da farko na yi niyyar na share ta, sai kuma na ga hakan bai dace ba. Maimakon na shiga ɓangare na sai na je ɓangaren Kasi, na fara buga ƙofar ta. Bata buɗe da wuri ba sai da na yi ta mata magiya kafin ta zo ta buɗe. Ganin yadda idonta ya koma saboda kuka ya sa na shiga tambayar ta me ya faru. Da farko ma na ɗauka ko faɗa suka yi da saurayinta don na san tana son Damian sosai. Sai da ta faɗa min asalin abin da ya faru sai jikina ya yi sanyi. Saurayinta Damian ne ya yi hatsari ya mutu. Abin da ya ƙara ɗaga mata hankali shine sati 2 da suka wuce wata ƙawarta ta mata kwatancen wani mai duba. Out of curiosity sai ta je, da ta je mutumin ya gaya mata Damian zai mutu.
Ta harzuƙa da wannan zance, ta zage shi tatas, ta kira shi da maƙaryaci. Sai ga shi da safiya aka kira ta akan Damian ya yi hatsari. Bai jima da kawo shi asibitin ba ya mutu. Na shiga rarrashin Kasi ina nuna mata lokacin Damian ne ya yi. Bayan kwana 4 da mutuwar Damian, sai na je na samu Kasi akan ta kai ni wajen mai duban nan. Ina so ni ma ya min duba. Da farko ta ƙi saboda tana tunanin kar na je a gaya min abin da zai ɗaga min hankali. Amma da na nuna mata ko ma menene zan jure, ba zan tada hankalina ba, sai ta yarda. Mutumin da muka je irin sufi ɗin nan ne, yanayinsa da kuma turancinsa ya daɗa tabbatar min da ba zai wuce ɗan ƙasar Indiya ba ne ko Pakistan. Muna zuwa ya kalle ni ya ce, "Ashiƙan!" Ya yi murmushi wanda na rasa gane murmushin ko na menene. Tun kafin na masa bayanin me ya kawo ni, ya ce ya sani. Na zo ne akan maganar soyayya. Na gyaɗa masa kai ina sawa a raina wannan mutumin da gaske yana duba ɗin. Na miƙa masa hannun dama na bayan ya buƙaci hakan. Ya sa yatsarsa yana bin zanen hannuna kafin ya ce, "Maktub." Ya ci gaba da cewa, ko sama da ƙasa za su haɗu sai kun yi aure. Ya kalli ƙwayar idona ya ce, sai dai za ku yi shekaru 30 kuna kewar junanku. Ba tare da na gama gane ma'anar maganarsa ba, na ce, ka ce ni da Sa'id za mu yi aure? Sai da ya yi dariya kafin ya ce, za ku yi aure. Kalmar za mu yi aure kaɗai ya wadatar da ni, duk wani bayani da ya ɗaura a kai duk shirme ne a wajena. Na ɗau maƙudan kuɗi na bashi sannan muka bar wajensa zuciyata cike da farin ciki. Tun daga wannan rana na sa wa kaina salama domin an ce ni da Sa'id za mu yi aure. Ko gaya wa Sa'id ban yi ba don na san zai mun faɗa. Na riƙe abin a raina ni kaɗai. Saboda ni, bayan Sa'id ya kammala digiri ɗinsa ya ɗora da masters domin mu samu mu gama makaranta tare. Wannan karon tun kafin a yi hutu na kira babana na ce ba zan zo Najeriya ba saboda zan tsaya yin project ɗina. Bai Musa min ba, ya amince kai tsaye. Da na kira amma na gaya mata, sai ta dinga mun faɗa domin ta san saboda Sa'id ne na ƙi dawowa gida. Ni dai ban damu ba tunda baba ya amince. Kwance tashi har Allah ya kawo mu ƙarshen karatuna, inda ni Aliya Badamasi Bulama na kammala digiri ɗina, yayin da shi kuma masoyina Sa'id Aliyu Modibbo ya kammala masters ɗinsa. Mun sa dogon buri a zukatanmu. Da mun dawo Najeriya kafin mu tafi bautar ƙasa zan sanar da baba maganar Sa'id saboda muna gamawa sai a mana aure. Kasancewa an tabbatar min ni da Sa'id za mu yi aure, sai ban sa a raina za a samu matsala ba, musamman idan na tuna cewa baba yana so na, ba zai min auren dole ba. Sai dai cikin ikon Allah ba mu jima da dawowa ba aka tura Sa'id bautar ƙasa can Minna, ni kuma Borno. Ban ji daɗi ba don ina so mu tafi bautar ƙasa tare. Na je na samu baba a falonsa da leta ɗin da niyyar ya min hanya a maida ni Minna, sai na tarar da wani zance marar daɗin ji. Baba shi ya sa aka posting ɗina zuwa Maiduguri saboda yana so na zauna kusa da gida. Baba, na yi karatu a ƙasar waje ma balle kuma bautar ƙasa a can wani state. Za ku iya ganina duk lokacin da kuke so fa. Na faɗa da sigar sakalci. Aliya, ki zauna a gida, ba na son ƙananun maganganu da nake ji ana faɗa a kanki. Baba, wani magana kenan? Na faɗa cike da tsoron tambayar da na yi da kuma amsar da zan iya samu. Aliya, ba na son kusancinki da Sa'id. Don kun yi makaranta ɗaya ba yana nufin ɗaya kuke ba. Ki riƙe matsayinki, shi ma ya riƙe nasa. Baki na rawa na ce, Baba, ina son Sa'id. Bai yi mamakin kalamaina ba don ya san da hakan tuntuni. Ko ma me kike ji game da shi ki yakice shi. Na riga na miki miji. Na fashe da kuka ina ba shi haƙuri, amma ko saurara ta bai yi ba, ƙarshe ma ya tashi ya bar min falon. Kalmar an min miji yana da girma a wajena, hakan na nuna ba ni da ‘yanci kwata-kwata. Ya kuma nuna cewa ba ni da ikon zaɓar mijin da nake so, sai dai a zaɓa mini. Sa'id yana Minna bai san me yake faruwa ba, ni kuma ina Maiduguri ina fama da ƙunci. Wasa-wasa fa baba ya ɗauke min wuta, ya yi biris da lamarina. Ya nuna matuƙar na ci gaba da maganar Sa'id a gidan nan, zai aurar da ni tun ma kafin na gama bautar ƙasa na.
Babu wanda ya damu da halin da nake ciki, kowa nuna min yake ba mu dace da Sa'id ba. Hatta Jiji abin da take nanata min kullum kenan. Sana ce kaɗai ta yarda da soyayyata ta kuma supporting ɗina. Na tura wa Sa'id wasiƙu akan halin da nake ciki, amma har yau bai tura mini amsa ba. Ina kwance a ɗakina ina duba tsofin wasiƙun Sa'id, amma ta shigo ɗakin.
Na ɗaga ido na kalle ta na kau da kai. Ta ajiye min wasu kaya a gabana ta ce, "Ki sa wannan, an jima za ki yi baƙo." Ba zan sa ba, na faɗa kai tsaye. Amma ta min kallon banza ta ce, "Idan kin isa ki ƙi sa kayan nan mu gani, ni da ke a gidan nan." Yadda ta ajiye kayan nan haka ta dawo ta same su bayan awa 1.5. Faɗa ta shiga min sosai wanda ni kam ko a jikina. "Ki tashi ki sa kayan nan Aliya, ko na sassaɓa miki." Na kalli cikin idonta na ce ba zan sa ba. Idan za ta kashe ni, to ta kashe ni, amma ba zan sa ba. Ina ganin yadda ɓacin rai ya mamaye fuskarta lokaci guda, amma ni ko a jikina. Bata ce ƙala ba ta fita daga ɗakin. Minti 8 bayan fitarta sai ga baba ya shigo ɗakin ransa a ɓace. Na ɗan tsorata da ganinsa amma na dake. "Ɗan gidan Alhaji Wamako ya zo ganinki, ki shirya ki je ki same shi a falon baƙi." Sai da ya juya zai tafi ya ce, "Umarni ba shawara ba Aliya," ya faɗa kafin ya sa kai ya fita. Ina kuka ina saka kayan, ina kuma zagin Alhaji Wamako a zuciyata. Domin duk ƙauna da so da ya nuna min tun ina yarinya, ashe akwai abin da ya kimtsa min ne na baƙin ciki. Kayan kawai na sa, ko kwalliya ban yi ba, na wuce sashen baba. Yana zaune a falo lokacin da na shigo. An cika gabansa da tarkacen ciye-ciye da shaye-shaye. Shiga ta alfarma ya yi, shigan 'yan masu ji da naira. Ba wannan ne karo na farko da na fara ganinsa ba. Na taɓa ganinsa a Sokoto shekaru 5 da suka wuce lokacin da muka je bikin ƙanwarsa. Ahmad Ibrahim Wamako kenan, babban ɗa a wajen Alhaji Ibrahim Wamako. Kamar yadda mahaifina ke ji da arziki da dukiya, haka Alhaji Wamako ke ji da kuɗi da dukiya. Sunansa ya shahara a Najeriya da Afirka baki ɗaya. Ban ko zauna ba, na kalle shi na ce, "Kar ka ba wa kanka wahala malam, ina da wanda nake so kuma shi zan aura, ka nemi wata matar a gaba." Sai da na gama maganar sannan ya ɗago ido ya kalle ni, ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya.